Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allahu yau za mu yi magana akan wasu 'ya'ya ne da ake ce musu, da Turanci ana ce musu gallnut, sannan kuma da Hausa ana ce musu ɗan kumasu ake cewa ko 'yan kumasu, haka dai ake ce musu da Hausa, wanda na san a arewacin Najeriya yawanci a Hausawa da haka aka san su, ko a ce musu ɗan kumasu ko kuma 'yan kumasu. Za ki gan su wasu 'ya'ya ne. Za ku ga kan ku shigo wannan bidiyon za ku ga akwai hoton su, kuma maybe mu sa shi ma a cikin bidiyon. Waɗannan 'ya'yan da ake cewa ɗan kumasu, da Turanci ake ce musu gallnut. Mun san su ana shigowa da su a cikin harkokin magunguna sosai da aka sani na gargajiya, amma wata ta kawai ganin su take bata san amfanin da ake yi da su ba. Wata ma sai ta je shago ko kuma ta je wajen wata 'yar uwarta siyan wani abu, sai kuma ta ga irin wannan 'ya'yan ana ce musu ɗan kumasu ko 'yan kumasu. To insha Allahu za mu kawo wasu bidiyoyi akan wasu amfaninnika da ake yi da wannan 'ya'yan, wanda insha Allahu in dai kin yi amfani da su za ki ga kin samu sauƙi a wasu matsaloli da mu faɗa. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu idan kika samu waɗannan 'ya'yan, ga wasu hanya mafi sauƙi da ake sarrafa su ki amfani da su domin ki magance wasu matsala. Su rawai da waɗannan 'ya'ya za mu samu lokaci mu kawo irin bayanai akan su da irin yadda suke da kuma irin guraren da aka fi samun su, ma'ana wanne ƙasashe ne aka fi samun waɗannan 'ya'yan, sannan kuma tun da gashi yanzu muna kawo irin tasirurrukan su. So su waɗannan 'ya'yan dama za ki gansu kamar 'ya'yan addu'a za a ce, kamar 'ya'yan addu'a za ki gansu, kuma kamar 'ya'yan kurna, amma kuma su za ki gansu har da wani ɗan wani abu kamar ƙurji-ƙurji a jikinsu, za ki ga haka suke zuwa. Wani ma ki ga ya ɗan huje, haka dai 'ya'yan suke zuwa kamar yadda ga su nan a hoto. So haka suke zuwa. So yanda zaki shine akwai hanya biyu da zaki iya amfani da ita, misali ko kuma ki samu waɗannan 'ya'yan, ki samu ruwa. Idan kika samu ruwa a kofi, sai ki zuba waɗannan 'ya'yan, sai ki bar shi a ciki da daddare, da safe ki amfani da shi, ko kuma a cikin wani abu mai ɗan girma, ko kuma ki samu kamar man zaitun. Idan kika samu kamar man zaitun, sai ki zuba waɗannan 'ya'yan a ciki, sai ki bar shi kamar kwana 1 ko kwana 2 a ciki. So a hanya ta farko da muka faɗa shine na wannan ruwan. Idan kika jiƙa su a ruwa da daddare zuwa da safe, wannan ruwan da kika jiƙa su a ciki zaki iya ɗiba ki wanke fuskan ki da shi. Duk wanda yake duk wata matsalolin fuska ko kuma wasu matsalolin fata, inda kin yi amfani da wannan ruwan da kika jiƙa su, to zaki ga kin samu sauƙin su. Misali ma idan mace tana fama da matsalar ƙaiƙayin gaba kuma tana so ta magance wannan matsala ɗin, za ta yi amfani da waɗannan 'ya'ya ɗin na ɗan kumasu ɗin nan. In ta jiƙa ruwan shi, ma'ana misali da daddare idan ta jiƙa ruwan shi, da safe sai ta tace wannan ruwan, sai ta kama ruwa da shi, ma'ana kullum kullum za ta iya amfani da shi. Kuma za ta iya shafa a fuskanta, ma'ana za ta iya wanke fuskanta da shi kullum. Duk wasu matsaloli na fata, ko misali fuskanki tana ƙuraje ko kuma tana da wani tabo ko kuma ƙaiƙayi ko yawan bushewa ko kuma tattarewan fuska, duk wannan abubuwan in kin amfani da su za ki ga ya kau. Sannan kuma akwai hanya ta biyu shine idan kika jiƙa shi, idan kika zuba shi a cikin man zaitun yayi kwana 1 ko kwana 2 ko kwana 3. So za ki iya idan kika zuba shi a cikin man zaitun ɗin ma ko kwana 1 ne ko kuma kwana 2. So idan kika zuba a cikin wannan man zaitun ɗin, sai ki bar shi da safe, ya zama na wannan man zaitun ɗin da kika zuba wannan 'ya'yan a ciki, shi za ki na amfani da shi, sai kina shafawa a jikinki, kuna shafa a fuskanki. Insha Allahu za ki ga fuskanki tana, fatanki tana canza kala. Misali za ki ga idan kina fama da matsalolin fata kamar ƙuraje ko kuma tabo ko kuma duk wani matsala na fata wanda zai iya cutar da ke, to insha Allahu in dai kin yi amfani da wannan sinadarin za ki ga kin samu sauƙin shi ba tare da kin sha wata wahala ba. Kin ga mun kawo hanya biyu ne wanda duk za ta iya amfani akan fata. Ko ki amfani da ruwan shi idan kika jiƙa shi, ruwan shi ki amfani da shi, ba jiƙa amma ba ta lokaci ƙanƙani ba. Misali inda daddare ne zuwa da safe, aƙalla za ki iya samun awa 12 ko kuma awa 20 haka, ko kuma ki bar shi ya kwana ɗaya ma za ki iya amfani da shi, ya zama na dai sinadarin ya jiƙu a ciki, wannan shi 'ya'yan ya jiƙu a cikin wannan ruwan. In man ne ma, ya zama na wannan 'ya'yan ya jiƙu a cikin wannan man. Man za ki iya amfani da shi ki shafa a jikinki ko a fuskanki. Ruwan ma kuma ki amfani da shi ki shafa a fuskanki ko kuma ki kama ruwa da shi. Insha Allah duk hanyar da kika yi amfani da wannan 'ya'yan za ki ga kin samu biyan buƙata ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo namu da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.